Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya riƙe hannunka ya ce Allah ya baka aljanna, to Allah madaukakin sarki zai baka aljanna albarkacin shi, saboda ya kai wannan matsayi a gurin Allah wanda idan ya roƙa ya ce Allah ya yi, Allah zai yi. Idan ya ce Allah ya yafe ma, Allah zai yafe ma. Idan ya ce Allah ya baka, Allah madaukakin sarki zai baka. Shi yasa ma ranar tashin alkiyama idan aka zo kofan aljanna, babu wanda za a buɗe ma kofan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko da zai zo. Idan ya kwankwasa wannan ƙofa, sai a tambaya a ce: "Man anta? Wane ne kai?" Sai ce: "Ana Muhammad ibn Abdullah." Sai ce: "Ni ne Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam." Sai mai gadin aljanna sai ce: "Kai kaɗai aka bani umarni in buɗe ma." Sai buɗe mai, sai ya shiga. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matsayin da idan ya roki Allah ya ce Allah ya baka, Allah madaukakin sarki zai baka. Allah ya sa mu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu a cikin tawagan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka sa mu a cikin waɗanda zaka ba su aljanna ba tare da hisabi ba albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa mu a cikin waɗanda za su shiga cikin fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka sa mu a cikin mutane dubbannin da ka kai alƙawarin cewa za su shiga aljanna albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ceto daga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ɗaya daga cikin waɗanda aka musu albishir da aljanna, sai ce radiyallahu anhum. Sai.